Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da Uba Ake Ado, kashi na 16. Bayan ta kammala ta dubi Dr. Hadiza, "Mummy, a bayanan cikin ya nuna kamar 7 month take ciki, amma ni anan da na bincika da alamu ya shiga 9 month." "Eh Aisha, lissafin ya nuna 7 month ne, haka scanning ma ya nuna." Dr. Hadiza ne ta taso ta karɓi takardar da Aisha ta yi rubutu tana dubawa. Murmushi ta yi, "Irin cikin da mahaifiyarki take yi kenan Aisha. Idan ba ƙwararrun masu bincike ba, ba za su iya gano ya shiga wata 9 ba, sakamakon jinin al'ada da suke yi da cikin. Idan kin je ki wa yayanki bayani, sannan zan bar komai nata a hannunki. Haihuwa za ta iya tasowa bana kusa. Mun yi waya da abbanki daga asibitin sai ya turo su nan." A jiya zuciya Aisha ta sauke, ta mishi fayil ɗin taimakawa matar Hamza ta sako daga kan gada. Suka yi wa Dr. Hadiza sallama suka tafi. Hamza da yi musu text akan zai je ya dawo, shi suka wuce wajen Sinadiya. Bai fita 10 minutes bai dawo, Ciba da taraka ta habbakin motar mijinta. Sannan ta tsaya domin yi masa bayani kafin ta shige ciki. "Hamza, fatan ka fara shirin haihuwa." "Eh to, ba sosai ba, lokacin da saura." "Babu sauran insha Allah, ta kusa sauka. Wata 7 take ciki, ba dai da komai haka ya nuna. Har da scanning, mu ma kuma haka lissafin ya nuna. To ni dai abin da ya nuna min kenan gaskiya. Kuma ita ma ta fara jin alamun haihuwa a jikinta. Sannan cikinta ya ɗanyi ƙasa idan ka lura. Ina tunanin shi yasa Abba ya bada umarni akan a turo ku nan, tunda shi can ba fannin sa bane. Kuma alamun haihuwa ya gwada a lissafin wata 7, sai dai gaskiyar magana cikinta wata 9 ne. To shikenan, zan zo gida zuwa dare, idan na kai ta na ajiye sai mu yi magana. Ko kuma ka kai ta gidan kawai ba, da daren sai ka biyo ka ɗauke ta." "Haka za a yi, bari na kai ta can." Sallama suka ya shiga ya ja motar suka tafi. Wajen ƙawayen da ta koma suka ci gaba da ayyukansu. Sai bayan magariba suka gama abin da za su yi cikin school, sannan kowace a cikinsu ta nufi gida. Hamida ta ranar ta dawo daga makaranta tana zaman jiran Cibada ta dawo ta ce yadda suka yi da dakta. Dr. American Food a nasa wajen, immediately Cibada na fita ya saka aka turo masa bakinsa. Sai bayan ya gama da su sannan ya zauna yana tunani akan maganganun Cibadu. A jiya zuciya ya sauke, har izuwa yanzu yana jin kalamanta da yanayin sautin muryarta a cikin kunnuwansa. Yarinya tana da salsala a cikin mu'amalarta. Sannan kuma bata yi amfani da wata daddaudar kalma da za su raunata jiki masa wajen gamsar da shi da son fahimtar da shi al'amuran da suke gudana ba. Ta yi ƙoƙari wajen sarrafa ƙawazucinta, duk da cewa ta gano ba son ta yake yi ba, kawai burge shi take yi. Bai taɓa jin yana son aurenta kamar yadda yake ji a yanzu ba. Ta tabbata ko da baya son ta, yanayin tsarin ta zai tafi da nasa tsarin. A ƙanƙanin lokaci za a samu jituwa a tsakaninsu. Ya samu salama cikin zuciyarsa da ya kasance ita ma ba son sa take yi ba. Tsarinsu zai kasance babu cuta babu cutarwa. Soyayya kuma ya rage na kowannensu. Ya ƙoƙari wajen sakawa abokin zamansa ya faɗa a soyayyarsa. Sai bayan an yi magariba kafin Cibada ta sami isa gida. Lokacin Hamida ta gaji da jiranta, ta shiga sallah. Kai tsaye ita ma ɗakin ta ta nufa, kasancewa babu kowa a falo. Bayan ta sanarwa Ummi dawowarta, ta shige ciki. A ɗakin ta ta samu mata Hamza tana zaune akan sallaya. Da alamu ta idar da sallah, jikinta yayi nauyi. Maybe ba za ta iya tashi ba. Bag ɗinta ajiye ta ƙaraso kusa da ita. "Sannan anti, fatan dai ba wani wajen yake miki ciwo ba." "A'a Aisha, babu komai. Kawai nauyi na ji jikina yayi min, na kasa tashi. Bari ni sallah na zo na raka ki taka kafa ki zaki ji daɗi." "Yawwa. Dama ina so in ci awara sai in ba ko mai gadi ya so idan mun fita. Babu nisa idan an fita daga layin nan akwai mai yi. Mu je kawai zaki fi warwarewa idan tafiyar ta yi tsayi." "To shikenan. Yawa, Hamida ma tun ɗazu take zaune tana jiran ki. Ina tunanin bata san kin dawo ba, da za ta shigo. Na ga alamun abin urgent ne, har na ce ta kira ki. Ta ce ta fi so ki dawo ɗin dai." Yaƙi ci baɗa ta yi kawai ta shige toilet. Wanka dai ta fito ta sanya kaya ta yi sallah. Kafin ta ida Hamida ta sake shigowa. Ganin tana zaune akan sallaya ya sanya ta nemi waje ta zauna. Tana jiran ta ida. Murmushin ƙarfin hali ta ɗora akan fuskarta ta juya ga Hamida. "Baɗi, wai kina ta jira na?" "Wallahi Aisha da ke abin yana damuna. Yau da wuri ma na dawo daga makaranta." "Ayya, sorry. Dama yawanci Monday kin san muna daɗewa a school. Mu je mu yi magana ko?" "Ina za mu je? Mu yi anan kawai. Ummi na falanta, Mummy tana ƙasa. Babu ne ke bantaccen waje." "Yaya kuka yi da shi?" "Hamida, ban san yaya za mu yi ba. Ya ƙi amincewa da buƙatunmu." Ras, gaban Hamida ya faɗi. "Aisha, kuma kin ji da gasken kin same shi?" "Allah shine shaida ta, naji ya kasa fahimtar lamarin." "Kin fito kin gwada masa ina son sa?" Dariya matar Hamza ta yi cikin zolaya ta ce, "Iye."
Ashe lamarin na soyayya ne shi ya saka baki ɗaya na ga Hamida ta rikice. Yaƙi suka yi mata su duka biyun, sannan Aisha ta ce, ta wata hanya daban ya fahimci magana ta. Aisha, ina ga kawai zan je in same shi da kaina, maybe zai fi fahimta ta. Ƙasa ci ba da da kanta, san ba ta so Hamida ta je ko don tsira da mutuncinta. Amma idan ita ta faɗa, za ta ga kamar akwai wani abu a ƙasa. A shawarci Hamida, kake ji dan Allah. Suka ji muryar mata Hamza. Wani irin namiji ne da ba za ki iya haƙuri da shi ba? Da na san Aisha za ta je ma da na hana ku, saboda wani irin kallo zai na muku na daban. Anta ni fa ba za ki gane ba, wannan situation ɗin ya bambanta da yadda kika fahimta. Aisha, yanzu yaya za ki yi kenan? Ban sani ba baɗi. Duk wani abin da zan yi na yi shi ba a ci nasara ba. Zan zuba wa sarauta Allah ido kawai. Kar ki ce min kin yadda zaki zauna da mutumin da ƴar uwarki take so. Ban ce ba Hamida. Ki je ki samu Abba ki masa bayani da kanki. Ba zan iya sake aikata wani abun ba. Kar ki so ki ga ɓacin ran da Abba ya shiga a jiya da na same shi. Ba na so haka ban abada Abba ya sake shiga makamancin wannan ɓacin ran ta dalilina. Duk wani abin da kika san idan kika yi zai bulle, auren ya dawo kanki ki Hamida. Na baki wuƙa da nama. Shiru Hamida ta yi, a zahirin gaskiya ta san kalaman Aisha gaskiya ne, kuma ta bi da su ta sigar da Hamidan za ta fahimta. Babu ɓacin rai ko baƙan magana, sai dai ta rasa dalilin da ya saka ta ji zafin maganar Cibaɗan sosai. Miƙewa ta fice daga ɗakin gabaki ɗayan ta babu daɗi. Ummi tana zaune a falo ta ga wucewarta. Nisa ta tana tunanin me ya faru haka a ɗakin da zai sa Hamida ta fita fuska a tarnaƙi haka. Mata Hamza Zaid tunda ta fahimci inda zancen ya dosa, sai bata sake tanka musu ba. Fitowa suka yi suka sanar wa Ummi akan za su fita, Anta Hanifa ta taka kafarta. Ummi ta ce a dawo lafiya. Kai tsaye suka fice daga gidan. Unguwar da ke bata cika mutane sosai ba, hakan ya saka wajen yayi tsit, sai 'yan tsirarun motoci da suke wucewa. Sannan motocin sojoji da suke zagaye, kasancewa unguwar akwai wani babban soja. Dalilin hakan ya saka suke samun tsaro sosai. Ko ina kuma ya wadata da hasken fitilu. Sun yi tafiya sosai, sun sauka ƙasa da layin, Anta Hanifa ta dubi Ciwadu. Aisha, ni kan me yake faruwa ne a zancen ku da Hamida? Na tsinci zancen a sama, ban so shiga ba. Sai dai idan a yanda na fahimta ne, kin yi wauta sosai. Zan yi miki gyara. Yaron kuma ba zai yiwu ba, har sai kin sanar da ni abin da ya faru. Nisa wacce ba da ta labarta mata abin da yake faruwa. Eh lallai, hasashe na ya zama gaskiya. Kin yi wauta fiye da yadda nake tunani a baya. Kar ki sake. Kamar yadda yake abbanki haka yake ita ma abbanta. Me zai hana ita ta je ta same shi a kanki? Kamar yadda ba ta son saba masa, ki ma ki kasance mara son saba wa mahaifinki. Kuma ko da wasa kar ta sake kawo ta idea akan yadda za a bullo lamarin ki bi. In ban da wayo ita fa ke son sa, amma tana zaune ke take so ki je ki saba wa mahaifinki da kuma mijin da zaki aura. Ai na aka taɓa yin haka. Ki kula sosai Aisha. Insha Allah anta ba zan sake ba. Na yi da na sani sosai. Abba ya ɗora duka wata yadda sa ya bani. Sannan sai da Ummi ta sanya ne mata alƙawarin cewa duk wani abin da Abba na zai saka ni zan yi masa biyayya. Ina tunanin wannan abin take nufi. Gashi tun ba a je ko ina ba na fara saba masa. Lokaci bai ƙure miki ba. Kina da dama ki je. Lokaci bai ƙure miki ba, kina da dama. Ki je ki bashi haƙuri. Sannan shi kuma mijinki. Mijina kuma anti. Yi mana Aisha. Tunda shi ne zai zama mijinki. Tunda Abba ya yanke kin san eh za a yi, sai dai kuma wani ikon Allah. Tunda ya nuna ba zai amince da ita ba, hakan yana nufin ke yake so. Maybe ma shine ya samu Abba da zancen ki. Shiru Aisha ta yi saboda bata faɗa mata cewa dakta baya son ta ba. A ganin ta babu amfani hakan. Domin idan ya je kunnen mahaifiyarta abin zai yi wani iri. Shawarwari ta bata kafin suka isa wajen. Bayan sun isa suka bada kuɗi suka tsaya a gefe suna jira. Kujerar Aisha ta ɗauko wa Anta Hanifa ta zauna. Bayan kusan mintuna 20 ta zuba min suka kamo hanya. Sai dare sosai kafin Hamma Zaid ya zo ya ɗauki matarsa. Cibado kuma ta yi wajen Abba domin ba shi haƙuri. Waya yake da mami tana sanar da shi a cikin satin Alhaji Saifullahi za su zo neman auren Aisha. Tana faɗa masa irin murnar da Alhaji Saifullahi da ya ji Aisha ce wacce Abba zai bawa Dr. Ahmad aurenta. Cibado da take zaune ta fahimci akan abin da suke tattaunawa duk da ba ta iya jiyo maganar mami daga cikin waya. A inda ta fahimta, har yanzu abban ta yana kan bakarsa na aura mata Dr. Ahmad Comfort. Bayan ya sauke waya ya dube ta, fuska babu yabo babu fallasa. Ina jin ki Cibado, wani abin da yake tafe da ke? Dan za ku ta yi kusa da shi, an ba, dan Allah ka yi haƙuri da abin da na jiya. Ban yi dan na ɓata maka ba, kawai na yi ne don fuskanta yanayin da ‘yar uwata take ciki. Dan Allah Abba ka yafe min. Babu komai Cibado, amma ki sani ko bayan raina zaki aure Manga. Kamar yadda na alƙawaranta tsawon shekaru ba zan fasa ba. Ban zama mai karya alƙawari ba, akan wannan ba zan fara ba. Cibado kanta ya ɗore sosai.
Hamida ta ce Mummy ta ce akan ta Abba ya alƙawari yanzu ya fasa. Gashi Abba ya nuna mata cewa tun farko akan ta ya alƙawari. To shakka babu ta san Mummy ce bata fahimci abin ba, har ta juya shi ya dawo haka. A cikin ranta san babu burin auren Dr. Ahmad ko kaɗan, amma ba za ta iya ja da magana abbanta ba. Idan ya ce zai aura masa ita, ta shirya ba shi goyon baya wajen aikata haka. Idan kuma ya ce zai canza akan Hamida, nan ma ta shirya ba shi goyon baya. Ba ta da matsala a duk wanda aka yi. Babu wani namiji a zuciyarta, bari ta ce akwai wanda take so yasa ba za ta iya auren Dr. Ahmad ba. Sannan Dr. Ahmad bai da wata makusa, hasali ma idan a ganin ido da matsayin da yake da shi ne, ya fi ta komai na rayuwar duniya. Ta san darajar Abba a matsayin mahaifi, shine kawai zai bata miji kamar dakta. Kowane fanni karuwar ta ce idan ta aure Dr. Ahmad. Idan kuma Abba ya ce Hamida ce, to ‘yar uwarta ce za ta kasance mai sa'a, kuma tana farin ciki da haka. Duk wani abin da take so wa kanta, tana son hakan wa Hamida. Abu ɗaya da zai dame ta shine rashin soyayya da take tsakaninsu. Anya aure babu soyayya akwai armashi kuwa? Take tambayar ta faɗo mata a ranta, magana Abba ne ya katse mata tunaninta. Cibaɗo, Nani me yake yi? Babu komai an ba. Nan ji abin da ka ce, duk hukuncin da ka yanke haka za a yi. Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin. Tsawon lokaci da suka fara magana, Mummy na tsaye a bakin ƙofa tana jin su. Ranta babu daɗi ta juya zuwa wajen Hamida. Hamida tana kwance ta ji mahaifiyarta ta shigo. Ganin ta ya ɓaci ta san abin da ya faru. Duk da dama kwana biyu ba ta cikin walwala. Wani abin ne ya faru kuma Mummy? Eh Hamida, yanzu na je ɗakin abban ku na samu Aisha a can. Jiya da bakin kika ce min Aisha ta ce bata san da zancen aurenta da za a haɗa da dakta ba. Na ce miki ta sani ita da mahaifiyarta bakinsa ɗaya. Fai kika tubure kika ce kun yi magana akan za ta je makaranta yau ta same shi. Eh Mummy, an yi haka. Kuma na tabbata tunda Aisha ta ce bata sani ba to bata sani dan ba ne. To na ji, idan ma bata sani ba yanzu ta sani kuma ta juya miki baya. Kiya tunanin ki dama akwai macen da za ta samu damar auren Dr. Ahmad ta haƙura wai dan ƴar uwarta tana so? Ta mamaye da ke sha sha sha. Mummy, ki faɗa min me ya faru? Aisha ta amince za ta aure Dakta. Yanzu na ji tana faɗa wa abbanku. Shi kuma ya ce ko bayan ransa sai ta aure shi. Kin ga ba a je ko ina ba ta juya miki baya saboda tana da wayo, ta san waye Dr. Ahmad, ta san matakin da ya taka a rayuwa. Ki cire zancen ƴan uwantaka da yake a tsakaninsu. Hamida, ki tsaya da kafafun ki faɗa don gobanki, ki kwaci abin da yake naki ne ta kowace irin hanya. Hakan ba laifi ba ne. Tun da wannan abin ya fara faruwa sai Hamida ta samu ta yi kuka. Ranta ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Ba ta yi tsammanin haka daga Aisha ba. Mummy ma kai tsaye ɗakin ta ta wuce. Ba ta je ga Abba ba, domin dama kwana biyu ko gaishe shi ba ta zuwa. A tunanin ta fushin da ta yi da shi zai sa ya yi mata abin da yake so. Sai dai kuma ba haka ba, domin ta ji da kunnenta cewa ko mutuwa ya yi, ya ce Cibaɗa za ta auri dakta. To me za ta je ta yi masa? Tun daga wannan rana, Hamida ta ɗauke wa Aisha wuta, ko makaranta ta ƙi yadda su tafi tare. Idan Aisha ta shirya ita komawa take, ta ce idan an kai ta a dawo a kai ta, ko kuma ta shirya da wuri ta fara tafiya. A gidan Abba ne kawai bai san abin da yake faruwa ba. Ummi tana kallo ta zuba musu ido, sai dai abin yana damunta. Ba ta sa rabuwa kan yaran ko kaɗan. Hakan ya saka ta kira Hamida da Aisha ta yi musu faɗa, sai dai abin bai canja ba. Hakan dai Hamida ta ci gaba. Ba ta son ta kai abin wajen Abba kai tsaye, shi ya saka ba ta yi gaggawa ba. Sai dai ran da aka cika kwana 4 a wannan abin, da safe Hamida ta fice zuwa makaranta da sassafe kafin Aisha ta shirya. Abin ya isa Ummi, hakan ya saka ta je ta samu Abba ta sanar da shi. Sai dai bata ce ga laifin waye a cikinsu ba, ta dai sanar da shi Aisha da Hamida ba sa magana. Ta kira su ta yi musu faɗa amma ba su gyara ba. Allah kaɗai ya san irin tashin hankalin da Abba ya shiga, bai taɓa tunanin faruwa hakan a cikin ahalinsa ba. Idan akwai abin da ya ƙi jini a duniya shine a samu rabuwar kai a cikin zuri'arsa. Idanuwansa hajja suka yi sakamakon jin wannan lamari, zuciyarsa ta kasa ɗauka. Sakamakon hakan har wani zafi take yi masa. Idanuwansa sun rufe. Ummi sai da ta da na sanin sanar da shi ganin irin halin da ya shiga. Falansa ta nufa ta ɗauko ruwa ta bashi ya sha. Ya farzar da numfashi. Ummul Kulsum, abin da bana so na ƙi jininsa yau shi yake faruwa a gidana. Wallahi na yi da na sanin auren Salima. Ko sau ɗaya da na taɓa mafarki akan za ta raba min kan gida, da ban fara auren ta ba. Allah ya gani ta jefa ni cikin wani yanayi. Cibaɗa ta zo ta same ni da maganar na ɗaga aure daga kanta na canza zuwa kan Hamida. Saboda Hamidan na san manga, na ƙi yadda da haka. Shi ya saka za su ce idan na san wata ban san wata ba. Wadda za ta biye mahaifiyarta su zalunce ni. Dan Allah ka daina faɗin haka dakta. Ni fa ce maka ne Aisha da Hamida ba sa magana. Ban ce maka Hamida ce ta daina kula Aisha ko Aisha ce ta daina kula ta ba. Na san wasu irin yara nake da shi. Na san halin kowace daga cikinsu. Miƙewa ya fita, ganin ya haura sama Ummi ta sha mamaki, domin yana iya tsawon watanni bai leƙa ba.
Kai tsaye ɗakin Momi yayi. Ita kuma Ummi ta ɗakin ta. Wajen Aisha ta nufa, ran ta ɓaci jin cewa wai ta samu abbansa akan ya daga auren zuwa kan Hamida. Cike da ɓacin rai take mata faɗa. Aisha, yaushe kika dawo haka? Yaushe kika fara saba umarnin mahaifinki a haka? Nan nan a ɗakin nan na zaunar da ke ne miki magana, sannan na saka ki min alƙawarin yin biyayya wa abbanku. Kika yi min alƙawari, tun ba a je ko ina ba kin karya? Aisha ba ta kai ga magana ba suka jiyo muryar Momi tana maganganu. Ki fito nan munafuka, burinki ya cika. Dama ba a san ki aka aure ni ba, kin je kin haɗa ni da Abba. To wallahi bari ki ji, ni da Abba auren mu mutuka raba ne, sai dai ke ki fita ki ba mu. Ummi shiru tai, ko a tantan fita ba ta yi ba. Akalla ta san ta girma Momi sama da shekara 7 masu kyau. Amma yau ita Momi ke zagi tana aibatawa saboda rashin kunya. Wannan dalili ya saka san ba ta shiga harkar ta, zuciyarta zafi take yi. Ta nemi waje ta zauna tana nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tabbata idan ta fita za ta wanke Momi da mari. Ita kuma ci ba da kuka ta saka jin abin da yake faruwa a gidansu, wanda makamancinsa bai taɓa faruwa ba. Salati kawai ci baɗi take yi a ranta, har in dai akan dakta wannan abin yake faruwa, gara Abba ya haƙura da aura masa ‘'ya'yansa gabaki ɗaya. Tun hakan bai tarwatsa masa gida ba. Abba ya tsaya ya rasa wani mataki zai ɗauka akan Momi. Zuwa ya ɗakin ta yi mata faɗa akan abin da yake faruwa shine abin ya juye haka. Bai zaton bata da kunya har haka ba. Ko shi da yake auren Ummi kuma ya san ya girme ta sosai. Ba zai jefe ta da wannan kalaman ba. Ransa ya yi mummunan ɓaci. Ko wasu irin kalamai ta jefi Ummi da su shine ya jawo mata. Abin mamaki shine rashin kunya har ta yi tsamarin da za ta aikata hakan a idansa. Matattakalin sauka ya nufa, ransa yana zafi. Ko juya wajen Mummy bai sake yi ba ya ce, Salima, idan kin gama rashin da'a ki tafi gida sai na neme ki. Kar ki kuskura na dawo daga wajen aiki na same ki a gidana, domin abin zai yi muni sosai. Jin wannan kalaman ya sa Ummi ta rantsa idanuwanta. Aisha kuma kukan ta ya ƙaru. Hamida ta tafi makaranta bata san abin da yake faruwa ba. Mummy tsananin tsorata da kiɗima da kalaman Abba sun hana ta aikata komai. Ta yi tunanin sun zama ɗaya, ta yadda abin ba zai iya hukunta ta ba. Ta yi tunanin ba ta da wani gidan da ya wuce nasa, ba zai iya furta mata kalmar ta tafi gida ba. Zubewa ta yi a wajen ta kasa aikata komai, da kyar ta tashi ta koma ɗaki ta rasa abin da za ta yi. Kuka kawai ta sanya, tana jin ina ma a ce bata tunkaro Ummi da wani zance ba. Da wannan kalma ba za ta fito daga bakin Abba ba. Yanzu yaushe ta isa ta je gida ta ce masa Abba ya koro ta? Korowa wace iri tukunna? Auren shekara 24 ba a taɓa yaji ba sai yau? Me suka Abba ba zai mata uzuri ba? Ya gane tana cikin wani hali ne yasa ta aikata hakan, tunda ba ta taɓa aikata makamancin hakan ba. Ta san ko ta je gidansu ba ta da muhalli. Ko giyar wake ta sha ba ta isa tunkara gidansu ba. Tun tana shekara 18 Abba ya auro ta. Yanzu ta je wajen babanta ta ce an koro ta? Rashin sanin abin yi ya saka ta danna lambar Hajiya Dada. A wajen ta kawai take saka ran samun sauƙi. Hajiya Dada tana ɗaga wayan Momi ta fashe da kuka. Salati Hajiya Dada take yi. Tsaye da kukan ki sanar da ni abin da ya faru. Mutuwa aka yi? A'a Hajiya, ba mutuwa aka yi ba. Ko wani abin ne ya faru da shi? Ke ko me zai saka ki zauna da girman ki kina kuka haka? Abba ne ya ce na tafi na ban masa. Subhanallahi. Me ya zafi haka zai wannan halin yara? Ki zo na zan yi masa magana. Hajiya ya ce kai ya dawo ya same ni a gidansa. Idan ba haka bare na zai ɓaci. Tunda hayye wannan furucin ransa ya ɓaci mutuƙa, yanzu shirya ki taho nan, kar ki bari ya zo ya same ki gudun aikata wani abu. Ai baki da gidan da ya wuce nasa. Dole sa ma ya haƙura ko menene ya faru. Jin hakan ya sa Mummy ta ji sanyi a ranta saboda Hajiya da ta goyi bayanta. Jakarta ta ɗauka ta sanya kaya kala biyu a ciki ta fito. Abbarinsa baya masa daɗi, amma sai da ya ga fitowar Mummy kafin ya shirya ya fice. Mummy kuwa a nata wajen ta kasa samun sukuni, sannan ta kasa sakowa har Abba ya fice daga gidan. Kallon ci baɗa ta yi wacce take kuka. Ki yi shiru kakan ki ciwo Aisha, insha Allah komai zai daidaita. Kai kawai ci baɗa ta gyaɗa. Ummi ta tashi ta bar ɗakin zuwa ɗakinta. An bayyana shiga asibitin sa kiran Baffa Sajo ya shigo. Ya ɗauka saka gaisa sannan ya ce, "Me yake faruwa ne? Hajiya Dada ta kira ni akan ka kori matarka daga gida." Haba Hamadi, da girman ka? Nisa waye sannan ya ce, "Ina zuwa, bari na kira Dada." Ok to, suka yi sallama. Ya kira lambar wayarta, ta ɗauka amma bata ce komai ba. Ya sallama ta amsa shi yadda ba zai jiyo ba. Gaishe ta yi kai tsaye ba tare da ya jira amsar ta ba, ya fara magana. Dada, Salima ta yi min laifi sosai, shi saka ni ce ta tafi gida. Raba min kan gida ta yi, ba zan iya jura ba. Har an kai matakin da Cibaɗa da Buɗe ba sa magana a tsakani. Kashewa Hajiya Dada ta yi, saboda abin ya mata munin gaske. Domin su mutane ne da aka san su da ɗabbaka zumunci, ba sa wasa da shi sam. Bayan kimanin minti 5 lokacin ya ƙarasa ofis ɗinsa, wai Baffa Sajo ta shigo. Hamadi, Wayan Hajiya da ka je tana son ganin ka. Zan zo insha Allah ko gobe ne. A'a Hammadi. Ta ce yau take son ganin ka da ahalinka gabaki ɗaya. Numfashi Abba ya fitar, ya san dole wannan lamarin zai taɓa Hajiya Dada, kasancewa ta mace mai son zumunci. To za mu je insha Allah. Yauwa Allah ya yarda, suka yi sallama. An fi sai da ya tsaya asibiti ya ɗan kammala wasu abubuwan, ya damƙa hannun likitan da suke tare da shi a asibitin. Mummy lokacin ta daɗe da isa, Hajiya Dada ta nemi jin ta bakinta akan abin da ya jawo Abba ya ce ta tafi gida. Mummy bata yi tunanin Hajiya Dada ta buƙaci ganin Abba a wannan lokacin ba. A tunaninta da zarar ta gama yi wa Hajiya Dada bayani, za ta sana a cewa kawu Sajo akan ya sanarwa Abba ya mayar da ita ɗakinta. Hakan ya saka ta zage ta fara tsaro zance. Hajiya Dada, akan maganar nan da kika taɓa sanar da ni cewa in na haifi mace akwai wanda Abba ya yi wa alƙawarin aurenta. To yanzu da yaron ya zo, kawai sai Ummi ta haɗe magana, Allah kaɗai ya san abin da ta tsara wa Abba. Ya juya auren zuwa kan Aisha. To dan na yi magana ya zama aibu. Matar shi da safe daga shiga ɗakinsa ta haɗa masa magana. Kin san halin ta ai Hajiya, ban san hawa ban san sauka ba, kawai Abba ya zo ya hauni da masifa. Dan na nuna rashin jin daɗi na shine laifina. Yace na tafi gida. Jijjiga kai da kawai take yi tana auna maganganun. A cewar ta idan mai faɗan magana wawa ne, mijinta ba wawa ba ne. Ita ta san wane ne Abba, ta san ɗan da ta haifa fiye da kowa, ba zai taɓa yin abin da ta faɗa ba. Sannan ta lura matsalar daga wajen da aka fara samu. Sai yanzu take sake ganin hikimar da ta yi na cewa Abba ya taho da iyalansa ga baki ɗaya. Yau za ta share wa kowannensu tantamar da yake tattare da ita. Ƙarfe 10 ta huta, Abba ya dawo gida. Ummi ba ta yi mamakin dawowarsa ba, saboda yana cikin damuwa. Duk da shi damuwa dama ba ta hana shi aiki. Daki ya shiga ya kira Ummi a waya, ta sauko ta same shi. Abba, lafiya na ka dawo gida daga fitarka? Hajiya da take neman mu gabaki ɗaya, shi saka na dawo. Ki faɗa wa Aisha su shirya, ku ɗebi kaya. Ban san ko za ku kwana a can ba. Ni dai zan dawo a yau, saboda su Abdullahi Sham da Sufyan duka suna gida. Sannan tsakanin gobe ko jibi ta iya yiwa masu neman auren Aisha su zo. Ina so ne shirye-shirye. Sannan zan zauna ne musu jagora zuwa Burkinado. Cikinsu babu wanda ya san wajen. To Allah ya kai mu dare da lafiya. Ya sa zuwan ya kasance cike da ɗimbin alkhairi. Insha Allah, Abba ya faɗi. Shiru suka yi su dukansu, sannan Ummi ta yi ƙarfin halin faɗin. Dakta, abin da ya faru ban ji daɗinsa ba, da baka ɗauki mataki irin haka akan Salima ba. Ni taiwa, ai kuma ka ji ban kula ta ba, kai ma da ka share ta kawai. Kai ya girgiza, ba zan iya ɗauka ba, abin nata yayi yawa sosai. Ni ma take ta raba min kan gidana, ni kuma ba zan jure hakan ba. Ka yi haƙuri, da girman ku bai kamata irin haka tana faruwa ba. Ni dai dakta, don Allah ka ji roƙona. A jiya zuciya kawai ya sauke ya canja magana zuwa, ku je ku shirya kafin lokacin sallar Juma'a ne ke so mai isa. Hamida tana makaranta kuma na ga ranar Friday ba ta wuce ƙarfe 1. Ƙarfe 1 daidai Malam Yusuf ya je ya ɗauko ta, bari na ɗan kwanta. To ka huta, bari na sanarwa Aisha. Ficewa ta bashi ya kwanta. Hatta fara haura sama ta ji sallamar sa Hamma Mujahid da matarsa. Dakatawa ta ta dawo baya. Afif yana ganin ta ya ƙaraso da gudu ya rungume ta. Ɗaukansa ta tana murmushi. Ta ƙaraso cikin falon. Zama suka yi suka gaishe ta. Gaisuwar mata Hamma Mujahid ta amsa, sannan shi sai daga baya da ya sake ta kalli gefe ta amsa. Kallon mata Hamma Mujahid ta yi ta fara magana da alamu da Hamma Mujahid ɗin take ba za ta iya kallon sa ta yi ba ne. Kun take sa'a da kuka same mu. Yanzu muke shirin tafiya Burkina. Burkina da kuma Ummi, yaushe aka tsara tafiya haka? Na ga ba a sanar da mu ba. Tun da yau an saba kullum ana haɗuwa. Hajiya da take son ganin mu gabaki ɗaya. To bari na shiga wajen Abba mu gaisa na ji tafiyar ko har da mu. Miƙewa ya wuce ciki. Ita kuma Ummi ta ce wa mata Hamma Mujahid su haura sama. Suna hawa Hamma Zaid ma suka iso. Ya sha mamaki Friday kuma babu kowa a falo. Ya dubi matarsa. Mota Hamma Mujahid tana waje, ina ga yana wajen Abba. Domin shi ma motarsa tana nan. Ki haura ina zuwa. Magana abin da yake faruwa suke yi da Abba. Hamma Zaid ma ya zauna ya shiga zancen. Saboda matarsa ta fara labarta masa yadda suka yi da Aisha. Alhamdulillah, ta bayan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da Allah inda zan kamo kashi na 17. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwar kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.